Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Uku saura suka isa gidan, da sauri ya gyara fakin ya fito ya buɗe mata ƙofar. Inna Wuro ta fito tana gyara lulluɓinta. Biliya ya saurin ƙarasowa gurin yana washe baki da faɗin, "Inna Wuro, sannu da zuwa." Inna Wuro ta kalle shi tana ‘yar fara'a ta ce, "Sannu Biliya, kai ne ka zama ƙato haka?" Biliya ya kwashe bakinsa yana sosa kansa ya ce, "Inna Wuro, ai na ragu ma akan kwanaki. Ai yallaɓai ya iya kiwo." Inna Wuro ta yi dariya ta ce, "Idan na huta ka shigo mu gaisa ko?" Biliya ya ce, "To shikenan, a huta lafiya." Ya kalli Hafiz yana faɗin, "Oga Hafiz, an dawo lafiya?" A taƙaice ya ce mishi lafiya, ya gaba. Inna Wuro ta bi bayansa cikin yanayin tafiyarta ta tsofaffi. Mummy na zaune a falo ita da Ladidi suna hira, kawai sai sallama Inna Wuro ta ji. Ta yi saurin kallon ƙofar shigowa, ta gansu sun shigo tare da Hafiz. Ta miƙe da saurin gaske tana faɗin, "Inna Wuro, zuwa ya ɗauko ki?" Inna Wuro na ƙarasowa falon ta ce, "Ai ki amsa min sallama ta tukunna kafin ki yi min wannan magana." Jiki a sanye Momi ta ce, "Ya haƙuri Inna, sannu da zuwa. Zauna ga guri nan." Inna Wuro ta nemi guri ta zauna tana cire mayafinta ta ajiye gefenta. Ladidi ta gaishe ta a natse ta bar gurin. Momi har ƙasa ta durƙusa ta gaishe ta ta amsa tana kallon yanayinta wanda ya nuna tana cikin tsoro dangane da zuwanta. Ta ce, "Zauna sosai Rahama, na ga kin zabura, kin shiga ruɗani da zuwa na ko? Baki san zai je ya ɗauko ni ba." Momi ta gyara zamanta tana kallon Hafiz ɗin da ke jingine da jikin kujera. Ta ce, "Ya faɗa min Inna." Ta ce, "To menene kuma na razana da jin tsoro?" Momi dai shiru ta tana kallon ta da kuma mamakin mugun taurin kan Hafiz. Inna Wuro ta ce, "A bani ruwa na sha kafin na yi wata magana." Hafiz ya saurin ɗauko mata ruwa a firij mara sanyi sosai ta karɓa ta sha. Ta ajiye ragowar. Gyatsa ta yi kafin ta kalli Momi a nitse ta ce, "Wato Rahama, mijinki ya kawo miki munafurci ko? Ko in ce ya koya miki munafurci?" Momi ta shiru da bakinta. Inna Wuro ta ci gaba da cewa, "Da ba don yaron nan ya ji ya sanar da ni abin da ke faruwa ba, da sai dai kawai mu ji labarin ɗaurin aure daga sama. Shin hakan ya dace kenan?" Momi kanta ta sake sunkuyarwa. Inna Wuro ta ci gaba da cewa, "Da hankalinki da tunaninki zaki amince wa mijinki saboda kina jin tsoronsa da gudun ɓacin ransa ya aikata abin da bai dace ba? Kawai ku tsinci yarinya ba ku san daga ina ta fito ba, sai ku haɗa ta aure da yaro saboda jajibo kai masifa. Sannan kuma ku gurɓata mana zuri'a, to ba zai yiwu ba. Matuƙar ni na haifi Ali, wannan karan dole ya bi umarnina. Auren nan da yake shirin ɗaurawa ya kwance, sannan ita kuma yarinyar da kuka tsinta kuka riƙe, to ina nan babu inda zan tafi sai na ga ta bar gidan nan tukunna. Don ba mu san mugun abin da ta yi ba wanda ya baro ta daga gaban iyayenta." Momi ta ce, "Inna Wuro, ki yi haƙuri don Allah. Wallahi ban so aka zo ga wannan matakin ba. Na yi iya ƙoƙarin kan al'amarin ya fi ƙarfi na, ni ma kawai na haƙura na zuba ido ne cikin lamarin. Dama ke ce mai sawa da hanawa, don haka yanzu duk wani hukunci na hannunki." Ta ce, "Na san baya gida yanzu, don haka kai Hafiz ka kira min shi a waya. A bar taku da kuke kira da ita, ka shaida masa zuwa na." Hafiz ya fito da wayarsa da sauri ya shiga neman lambar Profesa ɗin. Sai da ta yi ringin sau biyu, a na ukun tukunna ya ɗaga, ya ce, "Daddy, barka da rana." Ya amsa da barka dai. Me ya hana ka zuwa ofis ko har yanzu baka dawo daga yawon naka ba? Kai tsaye ya ce, "Na dawo Daddy, yanzu haka ina gida. Dama Inna Wuro ce ta ce ka zo gida yanzu, tana son magana da kai." Profesa ya ce, "Inna Wuro?" Cikin tabbatarwa ya ce, "I, Daddy." Murmushin takaici ya ce, "Mahaifiyata ka je ka ɗauko min." Ya ce, "Daddy, na rasa yadda zan yi da kai, shi yasa na ɗauko ta, na san ita ce ta haife ka, za ka ji maganar ta fiye da ta kowa." Ba tare da ya ce masa komai ba ya kashe wayar ya ajiye ta gaban tebur ɗin da ke gabansa. Gilashin idonsa ya zare ya ajiye ya haɗa hannunsa guri guda yana jimanta abin da yaron ya yi masa. Girgiza kansa kawai ya yi, babu shakka Inna Wuro ta zartar da hukunci kowane iri ne, dole ya haƙura da ƙudurinsa.
Don uwa ta fi gaban wasa. Miƙewa ya da ɗaukar gilashinsa ya fita daga ofis ɗin. Suna zaune a falo suna hira, Momi ta cika Inna Wuro gabanta da kayan ciye-ciye iri-iri. Da ke tsohuwa ce mai kwaɗayi, ta dinga buɗe kowanne kwano tana cin abin da ke ciki, tana haɗawa da lemo. Hafiz ya tsokanar ta yake. Profesa ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. A take Hafiz da Momi suka nutsu. Dan Allah ya yi masa kwarjini sosai, ita kanta Inna Wuro dan dai mahaifiyarsa ce. Zama ya kan kujera kusa da Momi ya ce, "Inna Wuro, Hafiz ya ɗauko ki ko?" Inna Wuro na tauna kashi ta ce, "I, ko ya yi laifi ne?" Girgiza kansa ya ce, "Bai yi laifi ba Inna. Dama cikin satin nan nake son zuwa ne miki bayanin abin da ke faruwa. Tunda ya riga ni zuwa shi kenan. Na san dai ya shaida miki abin da ke faruwa ko?" Ta ce tana ci gaba da murmurar ƙashinta. Profesa ya kalli Momi ya ce, "A ƙaro mata miyar mana, na lura ta yi mata daɗi." Momi ta yunkura za ta tashi, Inna Wuro ta ce, "Koma ki zauna Rahama, ba shan miya da tauna ƙashi ne ya kawo ni ba." Momi ta koma ta zauna jikinta duk a sanyaye, dan ta lura Inna Wuro bata zo da wasa ba. Inna Wuro ta kalli Profesa bayan ta gama tsotsar ƙashin hannunta ta goge ta siɗe shi tas, ta ce, "Ina zaune a gidana Hafizu ya je min da wata tatsuniya. Don wannan maganar ni a gurina ita da tatsuniya ba su da maraba. To wallahi ka fita daga idona na rufe. Ko me kake ji da shi, Hafizu ba zai auri tsintacciyar yarinyar nan ba. Wato da ɗaura auren ma za ka yi ba tare da na sani ba, ‘'yan uwanka su ma ba su sani ba. Allah Ali, ka gyara halinka, don wannan ba kowa ne zai iya zama da kai da shi ba. Na yanke hukuncin idan na isa da kai to ka janye ƙudurinka, sannan kuma ba zan tafi ba sai wannan tsintacciyar ta bar gidan nan." Profesa ya goge gumin goshinsa ya ce, "Inna, duk ba abin nan ba na ɗaukar zafi ba ne, don Allah ki bari mu yi magana ta fahimta da kai. Shi ɗa duka na kowa ne, wannan yarinyar tana da cikakken asali don ni har mahaifarta na je na gani, ki daina kiranta tsintacciya, tana da asali da nasaba mai kyau. Kuma nagarta da hankali da natsuwarta ne yasa ne masa sha'awar aurenta." Harara ta watsa masa ta ce, "Ali, yau ba zan saurari wannan tsarin naka ba. Na yanke hukunci, idan kuma ban isa ba shikenan." Profesa ya yi shiru ransa a ɓace. Hafiz kuwa sai wani murmushi yake yana sunkuyar da kansa ƙasa kamar munafiki. Profesa ya ɗago kansa yana kallon sa. Gyaɗa kansa yayi yana ji kamar ya je ya gaura mishi mari. Ya kalli Inna Wuro a natse ya ce, "Inna, na janye ƙudurina kamar yadda kika buƙata. Amma don Allah ki bar yarinyar nan ta zauna a tare da mu." Inna Wuro ta ce, "A'a, sai fa ta tafi. Dan idan kana ganin ta za ta iya sake rinjayar ka, ka ji kana sha'awar auren. Gwara ta bar gidan gaba ɗaya." Shiru yayi yana kallon ta, ta ce, "Ni zan tafi dan ba zama zan yi ba. Hafiz ya zaɓi Ummi a matsayin matar aurensa, don haka da ita na amince a ɗaura masa aure." Ta ƙare maganarta tana gyara lulluɓin kanta. Ya ce, "Insha Allah Inna Wuro, duk yanda kika ce haka za a yi." Mummy ta miƙe tsaye tana faɗin, "Inna Wuro, ki zauna mana, gobe sai ki tafi." Girgiza kanta ta shiga yi ta kalli Hafiz ta ce, "Mu je ka maida ni inda ka ɗauko ni." Hafiz na miƙewa tsaye su Asiya suka shigo. Farhana ce a gaba, Asiya a bayanta. Da gudu Farhana ta je ta rungume Inna Wuro tana faɗin, "Yaushe kika zo Inna Wuro?" Ta ce, "Ban jima da zuwa ba, sake ni kada ki kada ni." Farhana ta rungume ta tana dariya. Asiya abin ya bata sha'awa sosai, ta yi tsaye tana murmushi. Inna Wuro ta ɗago kanta kawai idon ta ya sauka kan Asiya. A zafurai ta ce, "Fuskar wa nake gani kamar ta Mariya?" Dukkanin suka kalli ƙofar shigowa inda Asiya ke tsaye, ita ma da ta ji Inna Wuro ta ambaci sunan mahaifiyarta sai da gabanta ya faɗi. Inna Wuro ta ce, "Subhanallahi, wannan kama da yawa take." Ta faɗa tana kallon Profesa da ke tsaye ya ce, "Inna, ai ita ce yarinyar da ake magana a kanta." Inna Wuro ta koma kujera ta zauna tana kallon Asiya da faɗin, "Ke 'yar nan zo. Jikina na bani wani abu." Jiki a sanye Asiya ta je ta zauna kusa da ita. Inna Wuro ta dinga kallon ta daga sama har ƙasa, sai kawai ta fashe da kuka tana fyace majina. Profesa ya gigice da sauri ya soma rarrashin Inna Wuro. Tana kuka take faɗin, "Allah ya ji kanki Mariya, Allah ya miki rahama. Wannan yarinyar da kake gani bana shakka 'yar Mariya ce da ta rasu."
Profesa ya ce, wai kina nufin Mariya dai da kika riƙe 'yar ƙanin ki Sani? Inna Wuro ta ce, ƙwarai kuwa, jikina na bani hakan. Ke yarinya, bani tarihin ki tun daga farko. Ta faɗa tana kallon Asiyan da ke zaune a gabanta. Profesa ya ce, Asiya, yi wa Inna bayanin rayuwarki gaba ɗaya. Asiya ta shiga share hawayen ta ce, Inna, kamar yadda kika faɗa haka ne, mahaifiyata sunanta Mariya, mahaifina kuma Mahmudu, amma ana kiransa da Mai Shanu. Inna Wuro ta katse ta da faɗin, habawa jama'a, ai na faɗa muku, dama wannan 'yar gidan Mariya ce, ikon Allah sai kallo. Ta faɗa tana riƙe haɓa haɗe da tsirawa Asiya ido. Tiryan tiryan ta ci gaba da magana tun daga farkon rayuwarta har ƙarshe, sai da ta zayyane wa Inna Wuro. Ai kuwa kafin ma ta gama Inna Wuro ta rikice da kuka, sai tsinewa Gaje take da faɗin, ai mu duk ba mu san kina cikin wannan hukumar ba. Da tun bayan haihuwarki da rasuwar mahaifiyarki, rabonmu da zuwa inda kike, sai dai sau biyu muna zuwa shekaru kusan 10 da suka wuce muna rasa inda gidan yake. Haka muke haƙuri mu koma gida. Ganin ba ma ganewa ya sa muka daina zuwa. Ai da ma matar nan ba ta da kirki, Allah ne kawai ya kaddara auren mahaifinki da Mariya. Dan tana da samarinta a Falgore. Rabonki ne ya ratsa. Ashe kina can kina cikin shan wahala a hannun azzaluma. Ai gaba ɗaya kin dawo gurinmu da zama har abada. Wahalar ki ta yanke. Asiya ta rungume ta suna kuka. Momi hawaye kawai take sharewa ita da Farhana. Shi kuwa Profesa tsabar jin daɗi da ya sanya shi sakin murmushi. Hafiz takaici yin yanda al'amarin ya kasance ya sa ya kama hanya ya fice ba tare da ya ce uffan ba. Tunda dai buƙatarsa ta biya shi kenan. Ko ma uwarta ce za ta dawo to shi bai dame shi ba. Inna Wuro ta kama Asiya kam ta rungume a jikinta tana kuka. Tana faɗin, ashe ke ɗin jini na ce, jikata ce ke kamar sauran jikokina. Hafizu na alakanta ki da jinsin mayu. Idan dai ke ɗin mai ya ce to babu shakka shi ma maye ne. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka haɗa ni da wannan yarinyar a lokacin da nake buƙatar ta. Ta kalli Profesa tana share hawaye ta ce, maganar aure na nan daram, babu gudu babu ja da baya. Ni ma na amince Hafiz ya auri ‘yar uwar shi kamar yadda ka kulla auren nan, to ka ci gaba da shirye-shirye babu fashi. Zan koma Falgore na shaida wa ‘yan uwa abin da ke faruwa. Zan dawo sai a ci gaba da shirye-shiryen ɗaurin aure. Profesa ya ce, a Inna Wuro, ba na ki ba ne, ina ganin tunda dai Hafizu baya son auren nan a ƙyale shi kawai kwata-kwata. Ni na haƙura ma san bana son a zo a yi abin nan ya ba mu kunya. Da ni da ke za a ɗaura masa auren dai da wannan yarinyar Ummi wacce yake so. Inna Wuro ta ce, a'a, sai fa an yi wannan auren tunda Allah ne ya kulla shi. Profesa dai shiru yayi saboda baya son yayi ta jayayya da ita, amma baya jin zai sake amincewa da maganarta a karo na biyu. Asiya za ta ci gaba da karatunta, shi kuma sai ya je ya auri Ummi kamar yadda suka tsara shi da mahaifiyarsa. Inna Wuro kuwa cewa ta yi za ta tafi da Asiya can Falgore dangi su ganta. Profesa ya ce ta yi haƙuri, akwai makaranta. Idan sun yi hutu da kanshi zai kawo ta su kwana biyu ta ga dangi. Gabaki ɗayan suka fito harabar gidan, Inna Wuro ta shiga rarraba ido a gurin tana faɗin, ina Hafizin yake? Kadda kuma a ce ya tafi yawo, ba na son na yi dare fa. Profesa ya ce, Inna Wuro, ai ba za ki ga Hafiz a nan ba, tunda buƙatarsa ta biya an rushe maganar aure. Dole kunya ta rufe shi, musamman da ya gane yarinyar da yake ki jininsa ce. Inna Wuro ta ce, ai kuwa maganar aure na nan daram bata rushe ba, komai abinsa sai an yi, dan gida bai ƙoshi ba ba za a kai wa dawa ba. Profesa da ya shiru yana lallaɓa ta ta shiga mota ya kira Dala direba ya umarce shi da ya yi tuƙi a hankali. Dala ya ce, to ranka ya daɗe. Motar ya shiga, Farhana ta ce, Inna Wuro, sai yaushe? Ta ce, cikin satin nan zan dawo. A turo mota ta ɗauko ni da kayana don a gabana nake so a yi komai a gama. Momi ta ce, to shikenan Inna, a sauka lafiya. Ta amsa da amin. Tala direba ya ja motar suka fita daga gidan. Profesa ya juya ya koma ciki ran shi a ɓace. Dama Momi na hankalce da shi sai ta yi saurin bin bayansa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halib nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.